Hajiya Kubra, lafiya kuke ta kuke kuke haka? Ta rasu ne?
Ta mutu ba, tana nan.
Na ce Fatima ta rasu ne?
Tana nan Alhaji, ba ta mutu ba.
To wa kuka bari a wajenta? Kai, tashi ka tafi wajen Fatima, kuma tafi wajenta. Haba Kubra. Ai irin wannan sai ki tayar da shi wannan yaran hankali. Bai kawo ku zuwa kuna kuke kina da mara lafiya a kusa da ki.
Alhaji, na rasa abin da yake min daɗi. Na rasa ma me ma zan yi ne, shi yasa nake kuka.
To, naji. Yanzu abin da ke so ke kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ina so ne in miki wata tambaya. Lokacin da Fatima ta dawo daga ƙauye, ta faɗa miki cewa ta haɗu da wani
Zan fita, na yi latti.
To za zan gano.
To gaya ma.
Umma, ni malam nake so.
Malam. Wani malam?
Kakan su Zainabu.
What? Malam kakan su Zainabu kike so? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatima, anya kanki ɗaya kuwa? Ki dubi tsaba ido ya ki ce min wai kina son malam baban su Zainabu? Kakansu ma ba baban su ba? To na irin so kike mishi? So a matsayin shi na tsoho kina yana burge ki koko so na aure? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Umma, da
Ya ya matsa ki bani guri. Shashashan yarinya. Matsa ki ban guri.
Me yasa baki faɗa min ba?
Ina gudun ɓacin ranka ne Alhaji, sai nake ganin kuma wannan ba wani abu bane wanda ba zan iya maganin sa ba, shi yasa ban gaya maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Baba, Lafiya?
Na'am. Ina fa lafiya. Ai tun da kika gani har Mero. Dan Allah, dan Annabi Mero. Ki taimaka min Mero, Mero. Ba ni da hankali yanzu. Ba ni da lafiya Mero. Mero, abun nan fa da za a yi fa ba a fasa ba. Yanzu ana nan ana mishi gyare-gyare a ɗakin. A gidan.
To ba roƙon Allah ake miki ba? Hmm? Ko ba roƙon Allah kawu ike miki ba, yake miki addu'a?
Haka ne, gaskiya ne. Na sani kina taimaka min Mairo. Amma ni dai wallahi gani nake yi kamar kawun nan naki kamar yawunsa irin ba mai zafi bane ba.
Au, haka kika ce? Ba Allah ake roƙa ba? Eh? Ko ba Allah ake roƙa ba?
Allah ake roƙa.
To shikenan, sai ki kama hanya ki tafi gurin mai yawu mai zafi. Je ki.
Oh, ni annan na shiga uku. La ilaha illallah Mai ke ce zan zo wajen ki in ji dan dama dama mai roƙe ba kin ce yanzu gashi.
Muhammadu Rasulullahi. Eh.
Ba za ki mun komai ba.
To me zan miki? Roƙon Allah ane miki. Kin ce ba yawansa ba shi da menene, to je ki je gurin mai yawu mai zafi.
Hajiya Kubra, ni ina ganin tunda Allah ya sa Fatima ta fara samun sauƙi, to ya kamata mu ƙyale ta, mu haɗa ta da abin da take so, ko ma zauna lafiya.
Haba Alhaji, yarinyar nan fa ita kaɗai gare mu, kuma shi ke nan sai mu ɗauke ta mu ba wa tsoho, tsohon ma a ƙauye?
Kubra kenan. Kubra, ina so ki sani, ita fa rayuwar Fatima ta fi komai muhimmanci a gare mu. Kuma mun fi son rayuwarta ta wanzu fiye da mu hana ta abin da ranta yake so, muddin ba zai cutar da ita ba. Wannan shi zaki duba.
Haka ne, amma gaskiya ni ban yarda ba.
Biki yadda ba. To shikenan. Tunda kice biki yadda ba, na ga alama kin fi son ta ci gaba da kwanciya a gadon asibiti. Ki je biki yadda din ba.
Ba haka ba ne, Abban Salim.
To, tunda kin faɗa haka kin ce ke biki yadda ba. To ina so ki sani. Karki mamaki sai bayan mun mutu sannan za a ɗaura wannan auren. Wallahi ina gaya miki karki mamaki saboda ni dai ba zan ja ba zan yi gaba da aure ba. Duk inda aure ya kai ya mace dole sai ta je. Wannan kawai nake so ki gane.
Haka ne to, amma Abba Salam, ya kamata fa ka gane fa mutumin nan fa tsoho ne, tsoho fa sosai fa. Kai kanka fa mutumin nan ya haife ka fa, shine fa baban baban su Zainab, kakanta kenan.
Kuma kenan. Kina jina? Ita ta ga za ta iya. Ita ce ta ce za ta iya, kuma ke ce za ki ba wata labari ko ki ba wani labari. Eh? Duk yarinya in dai ta ga abu tana so, in dai ta ga mutum tana so, to ko da jaki yake hawa to shine gwaninta. Dan abu kankani shi yake sa a yi soyayya. Haka ma kankani shi yake sa a yi kiyayya. Kar mu yi abin da ba za mu zo daga baya muna da na sani. Ina gaya miki, wallahi kake mamaki sai bayan mun mutu ma tukunna in muka ja da wannan lamarin sannan kuma zuwa ya aura ya za a yi.
Shikenan, Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
Ba ko ke ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Dillaliya.
Ta bawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, kina zaune?
Eh.
Ya na kin zauna kin yi shiru kin yi tagumi.
Tagumi ai ya zama min dole.
An wuni lafiya.
Dillaliya, yanzu ko bacci da daddare wallahi ba na iya yi.
Allah ki daina tunani. Bismillah Allah. Sannu fa.
Yawwa.
Ya yaran?
Lafiya kalau.
Kin ga ɗinkunan an gama. Shine na ce barin kaya miki.
Ha, an gama?
Wallahi ya gama. Kin san telan nawa shaf shaf ne. A cikin minti 30 ma sai kiga ya gama ɗinki. Ai gashi ƙwararre ne. Ga wannan. Ga zanin. Ya kika ga ɗinkin?
Kai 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 kai.
Ya kika ga Kin san wannan sunan wannan ɗinkin?
Amma ɗinkin yayi kyau. A'a.
Ba na hanya na fito. Wallahi sunan shi kenan.
Bari ki gani, bari bari.
A'a. Ya haka ta bawa?
Wai in gwada.
A'a, ya ai ba wai ki gwada, kin manta gidan ku gidan jama'a ne? Ai gwara ki shiga daga cikin ɗaki sai ki gwada.
Da abin dillaliya saurin ya ci me kuma.
Ina ruwan ta bawa?
Dakata. Dillaliya.
Na'am ta bawa.
Ki taimake ni dan Allah, dillaliya.
Ta bawa, yanzu wannan karin kuma wani irin taimako kike so kuma yi miki?
Dillaliya, abun nan fa ƙara karatowa yake. Dillaliya, ke ce mai hulɗa da jama'a kala kala. Ki taimaka min, dillaliya.
Haka ne. Tabbas ina harka da mutane iri-iri, na hulɗa da mutane iri-iri. Amma dakata. Malam yana cikin ɗaki.
Kai dillaliya. To malam baya nan.
To kin san gwaran tambaya kan jin saki bakin ta zuba ya zo ke ma kin sani ai. Na san wani boka a wani ƙauye.
To.
Gaskiya ƙauyen nan mota ma ba ta shiga. Daga mashin sai keke sai ƙafa.
Dillaliya, to wannan karan a kafan zamu je.
Amma fa gaskiya ni ban taɓa hulɗa da shi ba, ban taɓa mu'amala da shi ba. Amma idan kika ga inda ake dandazo gidan shi ba a magana.
Dillaliya, ba dai harka bace ta kuɗi.
Za ki iya, ana kashe kuɗi fa.
To ni akan wannan auren ko nawa ne zai ce in bashi, wallahi sai na bashi. Kar ki damu.
Da wani abu mai sauƙi ne ta bawa. Insha Allah ni na miki alƙawari.
Yawwa.
Kin san ni bana magana bi a rayuwata.
Ai ba ta da kyau.
Magana ɗaya nayi na gama tak.
To.
Allah ya kai mu gobe da sassafe. Bayan sallah asuba zan zo in kai ki. Insha Allah.
To na gode dillaliya.
Zan zo in kai ki.
Wallahi gobe malam ko sauran tuwo ba zan dafa mashi ba. Kuma muna nan a gidan da wuri zan fita.
Ana assalamu alaikum zan fito daga gidan zo mu je. Ga raguwar kaya.
Tabawa! Tabawa! Eh, na'am. Ko da ke ne? Ko da ke ne? Ko da yake menene? Faɗi mana, duk abin da za ka faɗa ka faɗa. Ba dai ya ka taka.